Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A kun ga inda wato shirin jaridan namu ya zo a daidai a wani lokaci. Daga bisani mun je hutun lokaci, yanzu kuma mun dawo a yayin da muka shigo da bakonmu wanda mu tattauna da shi akan wasu muhimman labarai da ka shafi jaridunmu na wannan rana. Wanda kuma wannan bako namu ba kowa ba ne illa sai shahararren dan siyasa, sannan kuma dan gwagwarmaya, sannan kuma dan kasuwa, sannan mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, wanda kuma kun saba ganin shi lokaci ba lokaci. Da fatan dai za ku ƙara wato ƙaran sautin akwatin ku domin ku ji yadda za a fetse muku wato guri har wutsiya a game da al'amuran da suke gudana wato a wannan ƙasa, musamman labaran da muka waye gari su a dinon wannan. Ko ba kowa ba ne illa sai wato Comrade Muhammad Kabir Buhun Kararan Abuja. Comrade, muna muka barka da zuwa.
Barka da safiya, Haji.
Da fatan ka iso lafiya.
Lafiya.
Mai kallo zai ce yana ganin mai kallo zai ce yana ganin wannan gilas ya sa akwai labarai. A to, Comrade, muka fara da jaridar Daily Trust ta wannan rana. Babban labarin ta ya gini akan ajiya jam'iyyar PDP, ko kuma ce jigajigan jam'iyyar adawa sun halarci wani taro da wasu kungiyoyi da suka fito daga arewa suka shirya nan babban birnin tare Abuja. An ga wato Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma tsohon ministan Buhari wato Amaechi da sauran jigajigan jam'iyyar adawa da suke adawa da wannan gwamnati ta jam'iyyar wato APC. Kwatsam kuma ana tsaka da gudanar da wannan taro sai a ga wasu ɓangare daga jihar Jigawa wato sun dan kawo wato nuna kin amincewarsu a bisa wani sanarwa da aka yi, wanda suka ce ba a wato yi musu adalci ba. Shin ya kake kallon wannan taron? Ana anya ko wannan jigajigan da suka taru ba ko za su firgita mutanen Bila ba, musamman shi Tinubu nan da yake kallon cewa yana neman takara a zagaye na biyu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko muna ƙara godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, mai komai mai kowa, wanda cikin yardarsa da amincewarsa muke samun dama don kasancewa a zaure irin wannan don yin fashin baki da kuma sharhi akan jaridu. Muna ƙara godiya da hukumar wannan gidan talabijin mai albarka, wato na Kaftan TV Hausa, suke ba da dama na yin irin waɗannan sharhi da shauransu. Haji Yusuf, dangane da wannan bayani ko kuma wannan labari da jaridar Daily Trust ta ɗauka, wacce take ya shafi maganan zama da waɗannan 'yan shugabannin 'yan adawa suka yi da tattaunawa akan wannan lamari. To, na farko dai ita adawa ita ce gishirin dimokuraɗiyya, kuma adawa ita ce gishirin siyasa. Duk siyasar da babu adawa, to zai zamanto cewa kamar an zama 'yan anshin shata ne gabaki ɗaya a cikin gwamnati. So akwai matuƙar buƙatar cewa dama a samu adawa, kuma ita adawa dama ana yin ta ne irin mai tsafta, wacce kuma za su zamanto cewa irin sun nemi mulki tare da jam'iyyar gwamnati ba su samu ba, amma akwai wasu manufofi wanda suke ganin cewa su da su ne suke kan gadon mulki, su ne za su dinga irin aiwatar da irin waɗannan manufofin da shauransu. Amma yanzu kasancewan ba su ne a gadon mulki ba, sai suka ga ana yin irin wasu abin da ya saba ma ra'ayinsu. To kaga dole su yi adawa da irin wannan abubuwan, saboda abubuwan da suke so su kawo din dan ci gaban al'umma ne gabaki ɗaya. So wannan shine adawa mai tsafta. Kuma ita gwamnati idan ta kalli irin waɗannan abubuwan, kamar ana mata matashiya ne, ana tayar da ita ne daga bacci. Yawwa, inda ake tayar bacci ne ake tayar da ita, ake nuna mata akan cewa ya kamata ki yi ma al'umma haka, baki ba da abubuwa maka. Wannan shine adawa. Amma ka kalli yanda abubuwan namu ya kasance a nan Najeriya, ko kuma in ka kwatanta irin wannan adawar da abin da su shugabannin yan adawar nan a yau suke gudanarwa, za ga cewa akwai bambanci da manufa. Ƙoƙarin shine ya za a yi a karɓi mulki daga hannun shi mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu a cikin shekara ta. Amma idan suka karɓi mulkin, wani shiri suka yi da shi, ko kuma wani tsari suke da shi wanda za su gaya wa 'yan Najeriya don ganin cewa idan wannan mulki ta dawo hannunsu za su yi wa mutane abin nan, za su yi wa mutane, za su kawo mutane mafita fiye da halin da ake ciki a yau? Wannan shine babban abin da ake buƙata na buri. Idan zaka samu sauyi daga cikin wannan gwamnati zuwa sauyi zuwa wata sabuwar gwamnati, to menene abin da waccan gwamnatin ta yi wanda idan kai ka zo za ka yi fiye da wannan? Wannan shine tsari. Duk ba wannan abin ake tattaunawa ba a yanzu. Ƙoƙarin da suke ƙoƙarin yi yanzu shine
Peter Obi kwanan nan ya fito ya ce dan lesa zai shiga wannan haɗaka ta Atiku domin a yaƙi wannan gwamnati ta jefa 'yan Najeriya cikin fatara da yunwa da kuma rashin tsaro. Wannan kawai shine abin da ya sa kaga wannan shi ma ba manufa ba ne.
Wannan manufa ce. To amma idan ka kalli abin shine, sai na zo na ce zan fitar da kai daga cikin fatara, zan fitar da kai daga cikin matsalar tsaro, zan fitar da kai daga cikin matsalar tattalin arziki. Ai duka irin wannan yare ne wanda 'yan siyasa suke amfani da ita a kowane lokaci tun a karni na farko.
Dan su jajin hankalin al'umma.
Duk ɗan siyasa idan ya zo tun.
Daga karni na farko da aka fara harka, ake harkar siyasa a ƙasar nan, irin abin da ake tallanta kenan. Kuma wani abin da zai baka mamaki shine a Najeriya ne kadai abin da aka yi aka ce za a magance ta tun a abin nan a karni na farko da karni na biyu da karni na uku da karni na huɗu da muke ciki a yanzu, da wannan Fourth Republic din da ake ciki a yanzu, za a ga cewa duka 'yan siyasan duk kusan irin abu ɗaya da ake ta magance, ake ta ƙoƙarin za a magance. Wato za a magance wutar lantarki, za a ba mutane ruwa, za a samu mutane hanya mai kyau, za a ba mutane ilimi ingantacce. Duk waɗannan abubuwa dai da za a samu mutane asibiti inda za su rinka samun magani da asibitoci da magani da samun abubuwa na sauƙin rayuwa da abubuwa makamantar wannan. So Haji Yusuf, idan ka kalli waɗannan al'amura, za ga tun shekaran jiya da jiya da yau, kuma waɗanda suke tunanin za su zo gobe, su ma akan wannan lamari suke ginawa. So wannan haɗaka da ni nake kallanta ba wani abu ba ne wanda ya wuce irin abin da Hausawa suke cewa ɗaurin bakin tsimma.
To.
Eh, ɗaurin bakin tsimma ne, Haji Yusuf, saboda idan aka zo, wannan ya zo, wannan ya zo, me manufar? Manufar shine ya za mu karɓi mulki. To mun karɓi mulkin, menene abin da zai iya samu mutane?
APC din a baya da ta zo maganan maja, kamar hakan aka yi, wannan jam'iyya ta zo, wannan jam'iyya ta zo.
Na'am. To ai ya ce
kowa ya hakura shugabancin shi, aka zo aka narke.
Da in majan ce, Haji Abdul Fatah, an ka kalli mutanen da aka haɗa aka yi wannan majan da su, idan maja yaudara ce, to da Atiku Abubakar aka haɗa aka yaudar mutane. Idan maja yaudara ce, da Kwankwaso aka yaudari mutane. Idan maja yaudara ce, da Amaechi aka yaudari mutane. Kana ji? So kaga da su aka zo suka tallata mutane, suka bata shugaba Goodluck Ebele Jonathan, suka nuna ma duniya akan cewa shugaba Goodluck Ebele Jonathan ba mutumin kirki ba ne, ya kasa, yayi kaza kaza da sauransu. To da aka zo majar, da yake su manufarsu dama ba manufarsu ba al'umma ba ne, kawunan su ne. Baka sun daidaita ba. Yau gashi da Kwankwaso, shi Atikun ya kare a jam'iyyar PDP, Kwankwaso ya kare a jam'iyyar NNPP, shi kuma Amaechin za koma ma zama an mashi irin abin da ake cewa "shut up your mouth", yi shiru da bakinka. Ya koma gefe ya yi shiru. Ya yi minista na shekara 8 a ƙarƙashin waccan gwamnatin zuwa yanzu, amma yanzu ya zo ya takarar shugaban kujerar shugaban ƙasa tare da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Idan har mutane ne waɗanda suke da kishi, ai har yau Amaechi bai fito ya ce ya bar cikin jam'iyyar APC ba. A fahimta ta shine ya ci a ce zuwa yanzu ya zo ya kama wani ɓangare, ko kuma akwai wasu criticism, positive ko kuma constructive criticism wanda yake zuwa da su, wanda zai ringa ba shugabanni shawarwari akan ya kamata a gyara kaza, kamata a gyara kaza da abubuwa makamantar wannan. Amma duk wannan abubuwan da kake gani ana yi na wani coalition, haɗaka, ka ɗauka tun daga First Republic, Second Republic, Third Republic, duk an yi irin waɗannan haɗakun da sauransu. Bambancin wannan wanda take faruwa a Fourth Republic ɗin nan yanzu da abubuwan da suka faru a waɗancan baya da sauransu, kawai bambancin kaɗan ne. Amma dukkaninsu in ka haɗa abubuwan gabaki ɗaya, manufar da ake bi ake yin wannan, me yake da suna, wannan haɗaka da ake so a yi ɗin nan da sauransu, manufar guda ɗaya ne kawai: ya za mu kwaci gwamnati a hannun wanda suke kan mulki? Kana ji ko? To idan aka kwaci gwamnatin kuma, menene abin da zai biyo baya? Sai ga an koma turus, babu manufa a cikin ta da sauransu.
To mu duba rikicin da yake faruwa a tsakankanin Wike da yan PDP da Makinde, wanda har ya fito ya ce su basu ya janye, sa'annan su kuma basu aje alkawarinsu ba, wanda su kuma yan PDP suka ce su basu san da wannan ba. Ina ganin kowane
Da ke faruwa tsakanin Nyesom Wike da kuma su shugabannin jam'iyyar PDP, a zahirin gaskiya da maganar gaskiya shine Barista Nyesom Wike ya fi su gaskiya. Barista Nyesom Wike ya zamanto cewa ba dan gaskiyan da ya fi su ba, da zuwa yanzu da sun yi maganin shi, kuma da sun abin nan sun mai waiji. Kuma Wike ya riga ya sha alwashi, kuma alamu ta nuna na alwashi.
Ana cewa Tinubu ne ɗaure mai gindi.
Eh to ai ya riga ya sha, misali Hausawa sun ce duk wanda ya ci ladan kuturu ai dole ya mai aski.
suna da gwamnati.
So kai ne kake da gida, sai aka kore ka a cikin gidanka, aka maka wulakanci, aka nuna maka baka da gata a gidanka. Sai ka zo, sai wani ya maka gata, ya baka gida sabuwa fil, ya baka tsaro, ya baka komai a cikin wannan gidan, wa zaka mutunta?
Yanzu ka da kenan cewa Tinubu ya shiga kowace jam'iyya don ya tarwatsa ta, saboda
ba wai kowane jam'iyya ba, ai gwagwarmaya na siyasa kowane lokaci, Haji Yusuf, da irin nata salo da take zuwa. Sai ka fahimci cewa waɗannan mutanen sun zo suna so su kawo maka illa a cikin harkar tafiyar siyasa. Kai ma dole ka fito da dukkanin wani tsare-tsaren ka da duk wani strategy ɗinka da duk wani forces ɗin da kake da shi gabaki ɗaya, da duk hanyar da zaka baka ga cewa za a yi neutralizing ɗin waɗannan mutane. Tinubu ɗan dimokuraɗiyya ne. Mutumin nan ka tuna ya taɓa cin zaɓen sanata a ƙarni na uku a baya, sannan kuma ya zo ya yi gwamna, sorry, a ƙarni na biyu, sannan a Second Republic, a Third Republic ya zo ya yi gwamna, sorry, a Fourth Republic ɗin nan ka ya zo ya yi gwamna, ya yi gwamna, ya yi gwamna har sau biyu, ya yi gwamna ya ƙara nanatawa. Tun daga wannan lokacin Bola Ahmed Tinubu bai taɓa hutawa ba, kuma dukkanin wani abu da za a yi don ya tabbatar da cewa demokuraɗiyya ta samu zama da gindinta a Najeriya, yana yin wannan da sauransu. So kaga gwamnan nan da ya yi a wannan lokacin zaɓen da ya ci a na sanata a ƙarni na biyu, Ko na uku a baya, kana ji ko? A ƙarni na uku a baya, a Third Republic ɗin nan, da kuma zaɓen da ya ci a wannan Fourth Republic ɗin, duka yana cin su ne a cikin jam'iyyun adawa. So ka ga kenan babu mutumin da ya san kima da a sake ma jam'iyyun adawa mara da dama a cikin harkar siyasa wanda ya wuce irin shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Amma kana ganin tsarin ya aminta da wannan din?
Ya aminta, eh, ya aminta. Ai cross carpeting ba wani abu ne wanda yake na haramun ba. Kuma kamar kullum yadda nake kwatanta wannan tsari na jumpology ɗin nan, mutum ya tsaye tsalle daga wannan jam'iyya ya koma zuwa can da wannan abubuwa makamantar wannan, har yanzu dimokuraɗiyya a Najeriya bata girma ta kai ta riƙa ta kai wani gaban da za a ce wai Najeriya ba za ta yi irin wannan tsarin ba. Ba kai wannan gaban ba.
To amma
So idan aka kai yanzu, misali in kika ɗauki America, ta kai kusan shekara ɗaruruwa tana gudanar da harkar demokuraɗiyya, uninterrupted democracy, kuma uninterrupted ana samun transition daga wannan gwamnatin zuwa wata gwamnati. A America an yi wannan tsawon shekaru, demokuraɗiyyar ta daure. Kwata-kwata demokuraɗiyyar a Najeriya shekara nawa ne? Shekara 30 ne ake nema yanzu. So idan kika kalli a shekarun da aka yi, in kika ga jagwalgwalo da aka yi a demokuraɗiyyance a America lokacin da su ma demokuraɗiyyar suke shekara 30 da abubuwa makamantar wannan, in kika kwatanta za ta ga cewa namu ma ya fi tsafta. A Greek kanta inda aka fara demokuraɗiyyar, duk irin wannan abubuwan ya fi faru da su da sauran abubuwa makamantar wannan. So za mu girma mu kai lokacin da duk irin waɗannan abubuwan na cewa kar a yi one party system, one party system ba zai yiwu ba, saboda constitution da Electoral Act na Najeriya ba ta ce a yi one party system ba, kuma ba one party system ɗin ake abin. Amma idan ka ga cewa can jam'iyyar taka ta PDP ko jam'iyyar ka ta NNPP ko jam'iyyar ka ta Labour Party akwai crisis, akwai matsala, ko jam'iyyar SDP, kaga dokin ba za ta hawu ba, sai ka sauka a dokin ka zo ka kama shara ka tsintsiya.
Amma ba ganin cewar daga nan zuwa 2027 kila ko wasu ko abila ma za su tsinci su a wancan tafiyar su kifar da ita wannan gwamnati?
To Ita siyasa zaɓe ne, abu ne mai ciki kullum.
Wato mace ne da ciki.
Mace ce da ciki.
Ba san me za ta
Ba san me za ta haifa ba. Kuma a kowane lokaci, a kowane sakan, abin abu ne wanda yake is dynamic, zai iya canzawa. So kuma komai zai iya zamanto cewa a yanzu ga inda ake tafiya, an jima kuma wani abin ya iya koma da sauransu.
To Allah shi kyauta. Har ila dai a tunan jaridar Literature ta kawo labari ke magana kan cewar a karo na biyu an ƙara garkame babban refinery ɗin nan na Port Harcourt, bayan da 'yan Najeriya ke sa ayin tambaya, wanda a baya an ba shelanta cewar gyaran wannan refinery ɗin da aka yi, wanda ya fara aiki tsawon kusan wata 5 a daidai wannan lokaci, ya laƙuma kuɗi fiye da dala 1, ai wato dala 1.5. Baka kallon cewar kamar Eh, dala biliyan 1.5, eh, abin da ya laƙume kenan.
Dala 1 ko dala biliyan 1?
Ba ganin cewar 'yan Najeriya da suna dole su tambaya kan cewar shin me ya cinye wancan kuɗi, kuma yanzu ake magana akan kuma an kulle shi, duk da an samu labari daga wato ma'aikatar sun ba da sanin cewar kamar ko wasu na'urar da suka dan samu matsaloli a wato za a dan gyara su?
To, Haji Yusuf, ba zai yiwu a ƙasa irin Najeriya demokuraɗiyya ta girma ta samu 'yancin kanta kuma al'umma su ci gajiyar demokuraɗiyya ba sai idan wasu abubuwa da ya kamata a yi an yi su. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a yi wanda ya zama dole sai an yi shi shine ƙungiyoyi masu zaman kansu, civil society organizations, sai sun saka ido, sun sa hannu akan yaya ake gudanar da kasafin kuɗi na ƙasa, sai sun gudanar da yaya ake gudanar da kashe kuɗin ƙasan, ita kanta expenditure ɗin ƙasan da abubuwa makamantar wannan. Haji Yusuf, ba zai yiwu a ce an ware kuɗi akan wani project ɗin da ya kai naira dala biliyan 1 a ce an yi wannan ayyukan ba tare da akwai wasu civil society organization wanda suke monitoring ɗin yaya ake implementing ɗin wannan project ɗin ba. So wannan kowa ne ya koma ya zira ido, an ce an yi approving ɗin kuɗi, ana aiki a guri kaza. So ya kamata akwai 'yan sa ido wanda a kowane rana suna da progressive report wanda suke ɗauka daga cikin wannan gurin. To ai laifin 'yan Najeriya ne, Hajji Abdul Fatah. Ba zai yiwu ka je ka kwanta a gidanka, misali gwamnati ce ta zo ta yi titi, hanya ta yi titi a ƙofar gidanka, sai ta yi hanyar ruwa, sai kuma aka ce kuma an wayi gari, Hajji Abdul Fatah, kana jiran gwamnati ne ta zo ta share maka wannan hanyar ruwan domin hanyar ruwan da ke fitowa daga cikin gidanka ta dinga samun hanyar da za ta dinga wucewa.
Ba ganin
Kasancewa wannan ai akwai rashin kishi, akwai kuma rashin dubawa da abubuwa
cewa wasu 'yan Najeriya suna jefa zargi ga wannan gwamnati, gwamnati ne ta 'yan kashin murabba. Kaga kila ba za a iya ba dama cewar su shigo don su bibiyi.
duk abin da za ka yi, Haji Idan baka da hujja akan duk abin da za ka yi, wannan zarge-zargen ai ba daga kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta fara ba. Dukkanin gwamnatoci da suka zo daga baya akwai abubuwa makamancin irin wannan wanda an yi ta zarge-zarge akan shi da abubuwa makamantar wannan. So idan dai har akwai zargi, to ya kamata ya zamanto cewa kana da wasu hujjoji waɗanda za ka yi establishing wanda zai tabbatar da cewa wannan zargin da ake yi ɗan zargi ne. Kana ji ko? To idan wannan zargin ta samu ƙarfi, wannan zargin ta samu tushe, aka zamanto cewa akwai element of truth a ciki da kuma fact, To kaga sai a ga menene kamata a ɗauka akan mataki da sauransu. Haka fata ka sani wani Haji Yusuf, ka sani akan cewa demokuraɗiyyar nan da muke gudanarwa tana da tsare-tsare. Shugaban ƙasa da kake gani fa ba ya fi ƙarfin doka ba ne. Akwai matakai da hanyoyi, musamman idan abin da ya shafi kasafin kuɗi aka yi violating din mai da suna electoral, aka yi violating din wannan mai sunanta Appropriation Act ko wani abu makamancin wannan. Wannan violation din Appropriation Act kawai ta isa ta zamanto shaida mai ƙarfi wanda ya kamata a ga cewa an cire shugaban ƙasa daga kan kujerar mulki. Yan majalisun nan guda biyu za su iya zama na haɗin gwiwa a ga cewa an ɗauki mataki akan wannan. Amma babu irin waɗannan al'amuran. Ai ba yana yin abu ne wanda yake na katsalandan ko kuma ganin cewa shi kanshi babu wanda za su iya checking ɗin activities ɗin shi ko wani abu makamancin wannan, babu, ba haka ba ne. So zira ido akan cewa an kashe kuɗi naira biliyan 1 akan wani abu makamancin wannan, akwai da ɗigo biyar. Abin na farko da ya kamata a yi shine su kungiyoyi masu zaman kansu, wato zaman to kamar su ne murya na 'yan Najeriya, akwai buƙatar su kirawo hukumar NNPC ta yi bayani akan cewa suna son wani kamfani ne aka bawa wannan aiki da za ta kashe wannan naira biliyan 1.5 ɗin nan. Idan kamfanin ta zo, sai a mata bai sai ta yi ma duniya bayani akan cewa aiki kaza da aka yi kaza an yi shi ne akan biliyan kaza, aiki kaza da aka yi kaza an yi shi ne akan naira biliyan kaza, har wannan kuɗi ta gama irin wannan. Ko me dalilin da yasa aikin da aka yi budget din akan wannan kuɗin za a aikin, me yasa ba aikin ba? Dukkan irin waɗannan abubuwan abu ne da ya kamata 'yan ƙasa suna da buƙatar bayani akai. To amma wa ke bin kadin irin wannan abubuwan? Babu. To in za ka zauna shiru, ni ma in zauna shiru, to ka ku ga hukumomi za su ta yin abubuwan da suka ga dama akan kujerar mulki ba tare da cewa an yi checking din activities ɗinsu ba. So kaga a ƙarshe ba kowa zaka kuka da shi ba, zaka kuka da kanka ne.
Allah shi wata. Idan muka je jaridar Vanguard ta wannan rana, babban labarin ta gina kamar cewar bayan da wa'adin wannan gwamnati ya cika, wato shekara 2 bayan da ta cire tallafin mai, ta raba ma wato gwamnonin Najeriya tsawon wannan shekara 2 fiye da naira triliyan 7 na tallafin mai. Amma kuma sai gashi har yanzu al'umma waɗannan jihohi da ke faɗin ƙasar nan suna kuka da matsalan wato matsin rayuwa, fatara da kuma talauci. A iya cewa ita gwamnatin tarayya ta iya nata, su kuma gwamnatin jihohin kamar su ma wato sun taka rawa wajen kin samar da hanyar da yake al'umma za su amfana da waɗannan kuɗaɗe.
A kullum abin da muke magana a kai shine, idan muka zo batun maganin cire tallafin mai da aka yi da kuma halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki sanadiyan cire tallafin mai ɗin nan, kullum abin da muke kwatanta ma 'yan Najeriya, ni ban taba ganin laifin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, saboda na farko dai
misali tallafin da ya yi daidai.
Ba laifi ba ne, tunda ai in ka lura misali daga kan shi 'yan takarkari guda uku ko huɗu wanda suka yi fice a zaɓen shekara ta 2003, a ta 2023, shugaba Bola Ahmed Tinubu lokacin yana dan takara, shugaba Alhaji Atiku Abubakar lokacin yana dan takara, shugaba Peter Obi lokacin yana dan takara. Kwankwaso ne kawai ban jaye wannan magana ba a matsayin shi na wanda ya zo na huɗu a wancan zaɓen. Amma dukkanin waɗannan, wanda ya zo na farko da wanda ya zo na biyu da wanda ya zo na uku a zaɓen, gaba ɗaya kowa ya ce idan ya hau zai cire tallafin mai. To sai dai strategy din shine wani hanyoyi za a bi, salon hanyar da za a ba canza wataƙila shine ya bambanta, amma dai kalmar shine za a cire tallafin mai. To tunda kuwa za a cire tallafin mai, dan Tinubu ya cire tallafin mai, kaga wannan ba illa ba ne, ba matsala ba ne. Amma halin da ƙasar ta shiga ciki,
yawwa, akan cewar kamar ranar da ya amshi rantsuwa kan bai kamata ce ya cire tallafi.
Ai shugaba ne mai cikakken iko dan ya gwada ma duniya akan cewa wannan abin tana cikin zuciyarsa, kuma da wannan abin yake kwana da shi take tashi, kuma wannan tana daga ɗaya daga cikin abin da ya kawo ma Najeriya, ƙasar mu ta Najeriya koma baya. So ya kamata ya fara ta wannan kan al'amari da sauransu. So ni ban ga illar yin wannan abin ba, saboda yayi ta ne da kyakkyawan manufa. Amma matsalar shine da aka tara kuɗi na riba naira tiriliyan nawa kace yanzu an cire?
Tiriliyan 7.
Tiriliyan 7 A ƙasa da shekara 2, in less than 2 years an tara sama, an tara da over 2 trillion aka raba ma gwamnoni da jihohi 36 da bakwai har da Abuja.
ƙasa da shekara 2.
Tsakani da Allah, kullum abin da muke jama'a bayani shine kada in bera da sata daddawa da wari. Kuɗin nan ku daina blaming din mai girma shugaban ƙasa, saboda kuɗin nan da aka taro ba wai mai girma shugaban ƙasa ya saka ta a cikin wani asusu ne wanda kawai Federal Executive Council su suke da right inda za su je su ringa kashe wannan kuɗaɗe ba. A'a, wannan kuɗaɗe da aka cire ana rabawa ne tsakanin gwamnoni, kuma dukkanin tun da aka fara siyasa a ƙasar nan ba taɓa samun shekaru wanda gwamna yake samun kuɗaɗe biliyoyi suke hitting ɗin account ɗinsa a matsayin shi na gwamna a jiha, a jihohinsa ba, irin kuɗin da ake samu a lokacin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. To me yasa yunwan ta karu? Me yasa talauci ya karu? Amma su an samu yunwa a cikin gidajensu? Zaka ga cewa babu. Matsalar daga gwamnoni ne. Yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu bayan ya kawo wannan tsarin dan ganin cewa lallai an samu sauƙi kuma shugabanci ya kai ƙasa zuwa grassroots.
Ya yi ƙoƙari aka tabbatar da cewa lallai an samu local government autonomy ɗin nan, saboda shugabanni na ƙananan hukumomi su ringa samun kuɗaɗen su direct daga federation account. Bayan an yi wannan tsare-tsare da abubuwa makamancin wannan, duka ne abin da ake ƙoƙarin yi shine idan kuɗin sun sako daga sama, kada su ringa makalewa a hannun gwamnoni. Amma su waye suke yin kutun kutun dan ganin cewa lallai sun toshe abin, abin bai yi aiki ba? Gwamnoni ne. So kaga idan har gwamna yana son jiha ta ci gaba, wallahi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana pumping ɗin kuɗi a cikin account ɗinsu kowane wata, kuma hanyoyin kuɗaɗen nan suna nan da dama. Sannan kuma idan suna so su yi, za su yi, za a samu sauƙi ta ɓangaren su.
Kana ganin in har waɗannan kuɗaɗe sun ji hannunsu, me yasa wasu gwamnonin har yanzu ba su zartar da mafi ƙarancin albashi?
Abin da ya kamata shugabanni na jam'iyyun adawa da kuma shugabanni na kungiyoyi masu zaman kansu da kuma al'umman jihohi da suka zaɓi wannan gwamnonin, abin da ya kamata su fara tambayin gwamnonin kenan. Kowane wata office ɗin Attorney General of the Federation, Accountant General of the Federation yana publishing ɗin nawa aka tura ma kowane jiha, kowane jiha ga abin da ta samu, kowane jiha ga abin da ta samu. So haƙƙi ne na al'umman wannan jiha su ga cewa to me ake yi da wannan kuɗaɗe da sauransu. Idan ka cire albashin ma'aikata, ko bayan ka cire albashin ma'aikata, menene sauran abubuwan da suka rage na biyan yan kwangila da abubuwa makamantar wannan? Ina ayyuka da aka yi don ci gaban al'umma? Asibitoci ya suka yi? Asibiti nawa ka raya a cikin wata, a cikin ƙasa da shekara 2 a ƙarƙashin wannan kuɗi na sama da naira tiriliyan 7 da ɗigo da ɗan ɗigonni da aka yi da abubuwa makamantar wannan? Ka sani fa, bayan waɗannan kuɗaɗe suna karɓan ɗaruruwan miliyoyi gwamnonin nan akan ƙarƙashin abin da ake ce ma security vote. To ina tsaron yake a arewa? Ina tsaron take a arewa? Babu tsaron ai. Ina tsaron take a cikin ƙasar nan gabaki ɗaya? Yanzu nan kana gani tsakanin shekaran jiya zuwa jiya, jihar Taraba ta rikice, ana ta faman abubuwa makamantar wannan da sauransu. Ya kamata a ce ko da local security outfit ne a jihohin nan da waɗannan abubuwan suka da rikicin da yake tashi na rashin tsaro da abubuwa makamantar wannan, a ga cewa lalle an samu wani salo da wani tsari wanda zai taimaka ma waɗannan. Amma wannan security vote ɗin da ake ba gwamnonin nan da shugabannin ƙananan hukumomi, tamkar wani kuɗin kashewa ake ba su kaska a cikin ajuhunan su, kuma ƙaruwa kuɗin nan yake yi a kowane wata.
To mu duba rikicin da yake faruwa a sakamakon jarabawan UTME, wanda ɗalibai ina ganin sama da 2,000 ba su samu maki sama da 200 ba, kuma a cikin kaso 89 na ɗalibai ba su samu Na JAMB ba su rubuta jarabawan.
JAMB kenan. To wannan abu da ya faru, tsakani da Allah, in kika kalla, abu ne na takaici, kuma wani hanya ne wanda aka yi domin a toye hakkin wasu wanda ya kamata su shiga cikin jami'a, wanda ba su shiga cikin jami'a ba.
Kai ma ka yadda ita wannan hukuma ba ta da amfani.
Wannan hukuma ba ta da amfani.
Kamar cancel ɗinta.
kuma Ɗaruruwan miliyoyi ko in ce biliyoyi take tarawa ta hanyar karɓan kuɗaɗen mutane na kowane shekara da ake yin wannan al'amura da sauransu. Daga cikin report ɗin kwamitin Oronsaye, akwai wannan magana na kan cewa ita kanta JAMB ya kamata a scrapping ɗinta, tana daga cikin ma'aikatu wanda ya ga cewa ya kamata a cire ta, ba ta da amfani. In zan iya tunawa, report na kwamiti ɗin Dr. Oronsaye, akwai wannan bayani a cikin ma'aikatun da ya kamata a cire su ma gabaki ɗaya da abubuwa maka, ko kuma a yi merging ɗinta da wani. Saboda a duniya, a Najeriya, a duniya gabaki ɗaya, Najeriya ne kaɗai zaka je ka samu wai sai ka yi wannan jarabawan kafin ka shiga cikin jami'a.
Jami'a.
Babu inda ake yin wannan abin a duniya gabaki ɗaya. Kuma ni muna kallon wannan kamar wani salo ne wanda aka kawo kawai na ya za a yi regulating ko kuma a rage yawan mutane da ya kamata su shiga cikin jami'o'i da abubuwa makamantar wannan. Kaga yaro yana da hazaka, yana da fikira, yana da ilimi, yana da kwazo, amma saboda wani dalili kaga bai samu ya tsallaka yayi wannan ba. Abubuwan da ya faru shine a wannan rikicin wannan harkan wannan JAMB na wannan karan, yanzu kamar a subject din English an samu kusan tambayoyi guda 10 wanda ma babu masu gaba ɗaya cikin question din.
Gaba ɗaya.
Babu su gaba ɗaya. So abin da aka fahimta shine daga cikin malaman su kansu, ita kanta hukumar JAMB din, an samu rashin proper coordination da organization.
Rashin kyakkyawan shugabanci.
Kyakkyawan shugabanci, babu synergy mai kyau tsakanin shi shugaban hukumar JAMB ɗin da ma'aikatan JAMB ɗin gabaki ɗaya. Abinda su suke nunawa, mafi yawancin su koken da suke yi shine shi shugaban ba shi da yarda, kuma yana da damuwa akan matsaloli da dama, wanda idan sun an koka irin shi, idan ba shi shi ba, bai yarda da wannan ba. Yanzu ki cika cire wannan matsalan, Hajiya Fatima, na batun maganar abin da ya shafi matsaloli da aka samu na rubuta wannan JAMB ɗin kaɗai, akwai wata matsala wanda ke cimma al'umma tuwo a ƙwarya a cikin hukumar JAMB. Yanzu misali, akwai misali a matsalar nan na canja suna, change of name. Sai mutum sai ya kuskure, sai sunan da ya rubuta a JAMB Kina ji, ya fita da sunan cewa misali Fatima Aliyu. So misali yanzu ke sai kika zo ko sanadiyan aure, ko kuma sai kika fahimci cewa ai kuskure aka yi a gurin da ke lokacin da kike yin BVN ɗinki ko da makamancin wannan. Yanzu kin je kin yi court affidavit, kin yi newspaper publication. Kin ga wannan ai su ne abubuwan da doka ta yadda da su akan cewa ka'idodin yin canja wannan abun. Sai kika kama hukumar JAMB, kika ce ya kamata a canja miki wannan sunan da abubuwa makamantar wannan. Shugaban hukumar JAMB yana ɗaukan wannan, yana ɗaukan lokaci, ko kuma sau da dama baya approving din wannan. Abinda kuma ma'aikatan shi suke magana akai shine, idan aka zo ana magana akan cewa ai wannan abin ya cika ka'ida, ya kamata a canja wannan, sai ya ce ai wannan criminality ne. To kin ga ya kawo son zuciya a cikin aikin gwamnati, wanda bai kamata irin wannan abu. Ya za a yi mutum ya canja suna? Ya za a yi mutum ba zai canja suna ba? Doka ce ta kasa ta ce in kana da dama za ka canza suna fiye da sau biyar. Daga suna na daga Abubakar Muhammad Kabir, gobe na ga dama zan ce na canza suna na, na koma Lawal Tanko. Gobe na ga dama zan canza suna na, zan ce na koma Yusuf. Wannan doka ta yarda da wannan.
Wato awa 24 da fitan sakamakon nan jarabawa na JAMB da aka yi, wani babban darakta ta wannan hukuma ta JAMB ya fito ya gaya ma duniya cewar a wato dan jarida ke tambayan shi akan cewar an kalli wannan shekara ta ce shekara mafi muni wanda ɗalibai suka faɗa ita wannan jarabawa.
Kwarai da gaske.
Wannan darakta sai buɗe baki ke magana kan cewar ai alamu yana cewar ita wannan hukuma ta tsaya ta tsayi ta yi aikin ta tsakaninta da Allah, wanda ya ci an bashi sakamako, wanda kuma bai ci ba wato an bashi wato abin da bai ci ba. Kwatsam kuma sai aka ga shugaban ita wannan hukuma ya fito yana ba al'umman ƙasa haƙuri, iyayen yara da kuma wasu ɗalibai.
Har ya kai ga an sake, an ma sake yin jarabawoyin a wasu jihohi yayi da wasu centers din. Ka gani?
To amma kana kallon cewar wani mataki kamata shugaban ƙasa ya ɗauka ko
To, abin da ya kamata a fara yi gaskiya shine, ni dai shawaran da nake so in ba da shine, mutum mai tsatsauran ra'ayi irin wannan, musamman a ɓangaren ilimi, wanda hukuma ce wanda dole abin da ya shafi harkar makaranta sai ka samu issue ɗin nan na maganar canza suna, kuma tana da buƙatar tsari a kan yadda za a tsara jarabawa da abubuwa makamantar wannan. So ni ina gani gaskiya mai girma shugaban kasa ya canja mishi matsayi daga wannan gurin da yake akwai. In har lallai ana son shi, ana son sai an yi aiki tare da shi, a canja shi, bai dace da JAMB ba. A kai shi gurare irin su NECO ko wasu gurare yanda zai je ya zauna shi ma ya aiki, ya gudanar da wasu abubuwa. Amma ma'aikatan da suke aiki tare da shi suna koke da irin yanayin style of leadership ɗinsa. He is too rigid, kuma irin abin nan selfish kaman idea ɗinsa shi yake kawa cikin tsari wanda ga inda tsarin doka ma ta ce a gudanar da ayyukan, yana sa ra'ayin kansa a ciki. Kuma ita aikin gwamnati babu ruwanta da aikin ra'ayi. Yayin da ka can kaka matsayin shugaba, abu na farko da aka fara duba shine wani irin template ne ministry din ko wannan parastatal din take operating. In doka ta ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ya kamata a yi. So maganar rashin yadda, ka ce wai ma'aikatan ka baka yadda da su ba saboda za su haɗa kai ayi kaza da abubuwa makamantar wannan da shauransu, wannan bai taso ba. Kai dai ka tsaftace niyya, ka tsaftace zuciyarka, ka yi abin da za ka iya yi na tsakani da Allah saboda kada a samu matsala. To saboda wannan restriction din da ya kawo ya samu, wannan ita ta jawo an je an samu wasu yan tsiraru waɗanda a fahimta na irin su ne kamar wanda suke kusa da shi cikin cabinet ɗinsa, kuma sun je sun gudanar da abubuwan da ya kamata su gudanar da shauransu. Bayan sun gudanar da waɗannan abubuwa gabaki ɗaya, yanzu gashi an zo an samu failure ta wannan ɓangaren.
Sosai. Amma menene ra'ayinka na amfani da kwamfuta da ake yi gurin rubuta jarabawa? Zaka ga so da dama a cikin ma ɗaliban ba dukansu ne suka samu damar rubutawa ba. Wani ɗalibi ya san abin da zai yi, yana da hazaƙan, yana da ilimi, amma zaka ga a makarantar da ya fito ba a saba amfani da kwamfuta ba. Ko irin makarantun gwamnati ɗin nan, ɗaiɗaiku ne, da wuya ma kake ganin ana amfani da kwamfuta gurin rubuta jarabawa.
To, abu na farko dai da ya kamata a yi akan wannan lamari shine kwamfuta ya zama dole kowane ɗalibi ko kuma kowane mutum ma, tunda zamani ta zo da wannan tsari, to ya kamata a ce kowa yana da ƙoƙarin ya samu ilimi na kwamfuta. Na farko kenan. In ta kama ka san cewa sai ka rubuta JAMB, ya kamata ka ɗauki wata 1, wata 2 ko zuwa wata 3 ka koyi ma ya ne ake tsarin ansa wannan tambayoyi din a jikin kwamfuta da abubuwa makamantar wannan. Wannan ba laifi ba ne, saboda ci gaba ne na zamani, advance in technology ne ya kawo wannan. So amma abin da yake akwai a kai shine, mafi yawancin ita kanta hukumar JAMB din ya kamata a ce tana da proper orientation wanda take baiwa ɗalibai akan ga yadda tsarin ansa jarabawowi, tambayoyi yake a cikin ɗakin jarabawa. Wani horo na musamman kuma dukkanin candidate ɗin da suka yi rijista ɗin JAMB, a ce to an baka centers ɗinsu. Wani abin da zai baka mamaki ma shine, a ranar da za a rubuta jarabawan, mutane sun dinga neman centers ɗinsu, sai ka ji cewa ba samu ba, ko kuma sun tafi center ɗin ya zama to cewa an samu failure. Saboda mafi yawancin center ɗin da kaka ɗauka wai mallakin JAMB ne, a'a, wasu makarantu ne waɗanda suke da ICT equipment, wanda suke da kayayyaki na ICT na irin kwamfutoci da network ɗin abin da zai connect ɗinsu da center ɗin, su ne ake accrediting.
Sai ya zamanto cewa irin center ne na JAMB da abubuwa makamantar wannan. To wannan kuma tsarin a yanzu shine ya koma wani tsari ne na neman kuɗi. Makarantu da dama yanzu suna shigowa cikin wannan tsarin saboda JAMB tana biyan su wannan kuɗaɗe masu tsoka saboda sakamakon amfani da kayayyakin equipment ɗinsu da ake a matsayin JAMB center da abubuwa makamantar wannan. To lallai ba haramun ba ne kasuwanci ko kuma yin wani abu makamancin wannan, amma akwai buƙatar a inganta tsarin, ya zamanto cewa mutum ya san center ɗin shi sati 2 kafin wannan lokaci. Kuma akwai, in so samu ne, akwai horo na musamman. Akwai ma irin wannan online horo da za a iya yi wa mutane, ya zamanto akwai wasu bidiyoyi da wasu video clips da abubuwa makamantar wannan wanda za a iya tattarawa, ya zamanto cewa yana nan online. In zaka rubuta JAMB, zaka iya shiga ka je ka duba ka ga inda ake ansa tambaya, ga inda ake wannan da abubuwa. Wannan horon da orientation din yana da matuƙar muhimmanci akan wannan lamari.
To kamar muna godiya. Duba da yanayin lokaci, masu kallon mu, kuna tare da sashen na Kaftan TV a cikin wannan shiri na shirin jaridu ke zuwa mu kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga inda muka shigo da bako, yadda kuma muka tattauna da shi akan wasu muhimman al'amura, wato labarin ka shafi sharhin jaridun mu a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma lokacin dai za mu je hutun daga lokaci. Idan muka dawo, za mu buɗe layi domin ku shigo ku tafi albarkacin bakin ku ko kuma tambaya ga bako ko kuma wani ƙarin haske akan abin da ya shafi sharhin jaridun da muka muku na wannan rana. Masu kallon mu, a dakacin mu na dawa nan ba da jama'a ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya.
To Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin. Yanzu kuma ga nan buɗe layi, za ku yi shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko kuma ƙarin haske a game da shirin jarida na muka kawo muku na wannan rana. Comrade, barkamu da dawowa.
Barka da wannan lokaci.
Fatima, barkamu da dawowa. To, a yanzu haka ga wani mai kira na farko, bara mu ji waye akan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum. Allah taimaki Malam Yusuf.
A Alhaji Suleiman, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, yana ma fata alkhairi da kai da babban bako.
Na'am, to duka muna amsa.
Kuma mun yi yanda shi babban bako kai ta wannan gwamnati da Bola Ahmed.
Na'am.
Akan yin wannan, wato da wannan haɗaka da ake magana wato a cikin ƙasar nan wadda take ya harkar da sauran. To Malam Yusuf, in ka duba wato yadda harkokin ƙasar nan suke a zahirin gaskiya, wato mutum sai dai ya ɓoye ma al'amura, saboda ita gwamnatin nan sai ka rasa inda take da alƙibla. Saboda al'umma inda suka zaɓi gwamnatin nan ba su taɓa kwatanta cewa ba yau irin wa'annan matsalolin wato za su addabe. Kana ganin ko da yaushe harkar tattalin arzikin mu, shi dai talaka kan ba wanda za ka tambaye ce ma harkar tattalin arzikin ƙasar nan a daidai, saboda kullum cikin shan wahala shi da aka zaɓi wannan gwamnati. Sannan ita gwamnatin nan in ka duba kuma harkar tsaro, ita ma baya ake dawowa, ana mai da hannu baya. Harkar ilimi ana dawowa baya. Yanzu haka da nake maka maganar nan, kuma kuɗin firamare wanda malaman firamare ke karantawa a nan babban birnin tarayya Abuja ya gagari gwamnatin. Wanda abun da yake ba mu mamaki, cikin kuɗi ai talakawa suna cikin gari, cikin gida sun dame su daga bare-bare, amma a cikin gwamnati da Allah subhanahu wa ta'ala tura mu alhakin kula da karatunsu da sauransu, duk ya buwaye gwamnatin Najeriya. Babban birnin tarayya Abuja wai ma yaran firamare, almajiran firamare ba sa zuwa makaranta. Gwamnatin nan mu gaba bakin da take ciki wani ta gaya mata wani abu. Saboda haka mu muna goyon bayan haɗaka, kuma haɗaka da izinin Allah za ta yi tasiri. Talaka shi yake zaɓi, kuma bai ga wani amfani da gwamnatin da ta yi masa ba. Da haka babu wani wanda zai nuna mai wai ga abin da gwamnati ta yi, ga abin da gwamnati ta yi.
Amma ba kallon Tinubu nan, ba kallon Tinubu gogaggen ɗan siyasa ne, anya ba zai buge wannan haɗakan ba kuwa zaɓe da ke tafe?
Ai Malam Yusuf, in ka duba wato shi duk abin da kowa ana dawowa, kamar misali yadda kuma yan siyasa kake ganin suna dawowa tafiya. Yanzu nan ina kai tabbatar maka da cewa shi talakan nan ne da ke jefa ƙuri'a shi ne za a gamsarwa da gwamnati ta yi daidai ko wace ba. Kuma an ƙi gamsar da shi daidan gwamnati, kullum rashin daidan gwamnati, ita gwamnatin ta tabbatar da a nuna wa talaka rashin daidai. Ya rashin daidai, yana cin abinci cikin wahala, yana zama cikin ɗarɗar, ko da yaushe bai da zaman lafiya. Ko ya za a yi wani ya zo ya nuna maka cewa wai gwamnatin nan tana kan a mu talakawa gwamnatin nan ba ta kan daidai? In dai za ta dawo kan daidai ɗin, to muna roƙon Allah suna da Allah ya dawo da ita kan. Amma yanzu kam babu wani ɗan siyasa da zai nuna ma talaka cewa gwamnatin nan tana abu domin kullum cikin basiwa ake da bala'i. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya zaɓo mana shugabanni na gari, amma ni kan wa'an ganan sai dai mu ce Allah shirye.
To muna godiya. Na'am, to muna godiya. To ga wani mai kira kuma na gaba, bara mu ji waye kan layi. Da wa muke tare?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa da muke tare?
Kana tare da Malam ne daga Lagos.
To Malam Sale daga Eko, jihar Lagos, barka da wannan lokaci.
To masha Allah, Malam Yusuf, da kai da Comrade da kuma Fatima, Allah ya kara mata lafiya. Allah.
To amin amin, muna tare da kai.
To masha Allah, a karance karance ka fa karanto wani jaridan da yake wai jami'an tsaro sun lalata
Wasu haramtattun matatun mai har guda 100.
To masha Allah.
A ƙasa da wata 3.
Yawwa, a wata irin alala matatattun nan, haramtattun nan. Mun daɗe da shi ana aikata wannan abu shekara da shekaru. Idan mai ma take so ya a lokacin da ake gina waɗannan matatu haramtattun, wai ina su jami'an tsaro suke, kuma ina gwamnati take, ina al'umman wurin, ina shugabannin wurin? Ni abin tambaya na kawai shine wannan abin da yake bani mamaki kenan. Tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. To masu kallon har ila ga layukan muna gaban akwatin talabijin ku, za ku yi shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku. Kafin mu sami wani mai kira na gaba, za mu koma ga bakon namu Comrade. A na jin da ka ji mai kira na farko, wato Suleiman a Dubayo, wanda ya tofa albarkacin bakin shi akan cewar yana kallon cewar lalle wannan haɗaka wani makami ne wanda suna kallon wannan gwamnati a talakawan ƙasa sun riga sun cire tsammani daga gare ta, domin ta jefa su cikin halin kangi da talauci da yunwa. Ban san ko me zaka ce ba.
To, ta gada ne ita ma a gurin gwamnatoci da ta zo na baya, ko kuma dai ita ce ta zo ma al'umma da wannan? Wannan shine tambaya na farko da ya kamata ya fara yi wa kansa. Kuma za ka yi magana akan, za ka yi criticizing, ya zamanto cewa ka yi make da suna, ka yi criticizing ɗin nan ta hanyar yin adalci. Ya ta zo ta samu ƙasar? Menene poverty rate?
Ana kallon ai APC a nan, APC amsa kuma APC.
To, Ita APC ta karɓa daga hannun waye? Ta karɓa daga hannun PDP ne. Da ta zo ta karɓa daga hannun PDP, ta zo APC, ta kara dawa APC a yanzu. So abin da ya kamata ya gane akai shine batun maganan harkan tsaro da wani abubuwa makamancin wannan, wannan tsohon labari ne wanda kasan ta riga ta shiga cikin wannan matsala, kuma akwai buƙatar fata na cewa Allah Ubangiji ya kawo sanadi da hanyar za ta fita a ciki da sauransu. Kuma kama abin da na saba faɗa akan wannan maganan tsaro na arewacin Najeriya a kullum shine, har yanzu mu 'yan arewa mu ne ba mu shirya mu magance wannan matsalar tsaron ba. Baka buƙatar ka ce wai kana jiran mutum wai daga kudancin ƙasar nan ya zo wai shine zai maka maganin matsalar tsaro a ƙasar da sauransu. Wato in ka kalli shugabanninmu na arewa har yanzu nan ba su da focus, ba su da determination, kuma sannan ba su da wani proper agenda wanda suke da shi don ganin ya za a ce ma an samu ita arewan ta tsaye da kanta. Wannan shine maganan gaskiya, saboda in ka kalli gwamnonin nan na kudu, South East, South West governors, za ga cewa yanda suke networking a tsakaninsu, yanda suke yin abubuwa na tattalin arziki da wannan jihar ta tallafa ma wannan da abubuwa makamantar wannan, za ga cewa mu a arewacin Najeriya duk ba wannan ba ne a gaban mu. Tun daga farko ranar da aka fa gwamnati, aka ce a rantsar da su mai girma gwamna, harka ce maimakon a ce siyasa ta kare, za a yi gwamnati ne a wannan lokaci na tsawon shekara 3 kafin a dawo harkar siyasa. Za ga cewa gaba ɗaya kawai a cikin ruɗu da abubuwa makamantan wannan ake. Yanzu ka ɗauki jiha irin jihar Kano a arewacin Najeriya, kaga dai babu jihar da take ake hada-hada na harkar kasuwanci wanda ya wuce wannan, amma ita ce kamata a ce tana kan kankan da jihar Lagos. To amma abin da ya kamata ka ga lura shine gwamnonin da suka zo da shauransu, burinsu kullum daga cikin rikicin sarauta sai batun magana rikici na kujerun mulki na shugabanni na adawa, na harka kawai na mulki ne da shugabanci ake ta fama a ciki. Amma da sun saka ita jihar Kano kadai, ta kai ta kai.
Wato kullum ta kai ta kai shine kawai.
Inda jihar Kano kadai ita kanta ta zamanto tana da focus, tana da determination, tana da wani agenda na wani economic agenda wanda zai zamanto cewa daga shekara kaza zuwa shekara kaza ga yadda muke son guri kaza ya zama.
Wato suna da wani kudiri da wani jadawali.
Akwai wani kudiri da jadawali wanda wannan jadawali ya zamanto cewa in ma za a iya ma yin tsari ne wanda za a kai ta majalisa ta amince da wannan, ya zamanto majalisa ta amince da wannan kamar wani doka ne. An ware wasu gurare da ake so a yi economic village misali, sannan ga hanyoyin da za a bi a bunƙasa tattalin arziki na kuɗaɗen shiga na jihohin da abubuwa makamantar wannan. So kaga dukkanin waɗannan abubuwan babu shi. Jihar Kano ta yi kauri a ɓangaren suna, ta yi kaurin suna a ɓangaren noma. To ya za a yi gwamnati ita kanta na jihar Kano din ma ta shiga harkar noma da kiwo da kanta? Kaga wani taimako da Allah ya wa jihar Kano din shine jihohin da suke zagaye da ita, irin jihar Katsina daga wancan gefen, jihar Kaduna daga wannan gefen, da dai jihohin da suka zagaye ta, zaka cewa suna fuskantar wannan matsaloli na tsaro. Amma Ubangiji Allah ya tsare jihar Kano, cikin yardan Allah za ga cewa ba a samu wannan matsaloli na tashin hankali da sauransu ba. So kuma jihar Kano din ita ce kaman wani ginshiki, wata ƙirji, wani zuciyan arewacin Najeriya gaba da cibiya ce ta ci gaban arewacin Najeriya gaba ɗaya.
Cibiya.
So inda ka ce an tattaru gabaki ɗaya, wannan rikicin nasa na siyasa da san kai da ya shugabanni za su tada, a ce sun kawo tsari, wallahi ina gaya maka jihar Kano kaɗai ta sarki jihar ta raya arewacin Najeriya da sauransu.
Gabaki ɗaya.
Ba wannan ne abubuwan abin nan ba. In ka tafi jiha yanzu, akwai jihar da na shiga misali, ba wani jiha ba ne, jihar Jigawa. Idan ka shiga wannan jihar ka sai ka ɗauka ma kan cewa to ina ma ma'aikatan suke, ina ma'aikata suke, ina ma abin ƙananan hukumomi da local government da zaka samu ga irin shuru shuru. Duk da dai wannan kusan abu ne da ya faru a kusan dukkanin jihohi gabaki ɗaya, amma dai in ka shiga zaka ga cewa irin jihar irin shuru shuru ne, ka rasa ma ina ne ma jihar take, ina al'ummar jihar take. Gaba ɗaya mafi yawancin al'ummar jihar an fita da an koma kudanci da abubuwa makamantar wannan. In ka tafi jihar Yobe, likewise, abin da ka gani shekaran jiya shine za ka gani jiya. In ka tafi jihar Zamfara, cikin state capital din, cikin Gusau, an kan da ka ganta shekaran jiya, in ka dawo shekara ɗaya, shekara 2, shekara 3 baya, haka zaka samu babu wani abubuwa na ci gaba. So kaga akwai buƙatar a samu mai sunansa, shugabanni masu kishi wanda za su bunƙasa waɗannan jihohi da sauransu.
Na'am, to Kira na biyu.
Ya yi magana akan batun maganar issue ɗin kuɗaɗe na primary school a nan Abuja, babban birnin tarayya. Shi Adebayo ya yi magana da korafi akai. Akwai abin da ya kamata ya sani, akwai abin da in baka sani ba ya kamata ka yi tambaya ko ka yi bincike akai, ba ka kirawo kana ta criticizing akan abubuwa makamancin wannan ba.
Akai, don ka gane da gaskiyar
Waɗannan shugabanni, haƙƙi na biyan kuɗaɗen primary school ya rataya ne akan shugabanni na ƙananan hukumomi, na local government chairman.
Duka gaba ɗaya.
Local.
Government chairman ɗin nan kuma, tsari da aka yi da shi sama da shekara 10 ko 20 da wani abu a nan Abuja, babban birnin tarayya, shine idan kuɗi na LEA, wato Local Education Authority, ta zo, kuɗin tana zuwa a lokacin da ake yin wani tsari da ake cewa JAC meeting, wani joint meeting ne da ake yi tsakanin ofishin Accountant General of the Federation da hukumar babban birnin tarayya, ofishin minista, da kuma su shugabannin ƙananan hukumomi. Amma yanzu da kuɗin ke zuwa direct, ba a yin wannan JAC meeting din directly, amma ana yin wani abu makamancin wannan JAC meeting ɗin. Kuɗin tana zuwa, za a cire musu kuɗin su na yan primary school ɗin, a mai musu da kuɗaɗen su can wannan ɓangare da sauransu. So wannan kaga babu wani maganin a wai a jira har sai shugaban ƙaramar hukuma ma ya yi ba da signing. Wannan is a standing order. Kuɗin tana shigowa ake cire musu kuɗin su, take tafiya cikin account ɗin su. Abin da ya faru a yanzu shine suna neman arrears ne na sama da kusan shekaru 8 da suka wuce.
Wanda ba ba su ba.
Wannan arrears ɗin, in ka duba a ƙaramar hukumar Abuja Municipal Area Council kawai, ana neman kuɗi ne wanda bai kasa mu kusan naira biliyan 6 ba.
Biliyan 6.
Biliyan 6.
Ka ce kuɗaɗe ne masu
Kuɗaɗe ne masu yawa. In ka tafi Gwagwale Area Council, kuɗaɗe ne ake nema biliyoyi. In ka tafi ƙananan hukumomin nan guda shida gabaki ɗaya, ana neman kuɗaɗe ne. Yanzu muna sa rai, muna kyautata zato, akwai kuɗaɗe da shi mai girma ministan babban birnin tarayya, saboda kishi da ƙwazo da kuma ganin cewa an sa mutane sun samu ci gaba da shauransu, akwai kuɗaɗe da za a ware kamar naira biliyan 16 wanda za a ware a raba mu waɗannan ƙananan hukumomi guda shida, ta inda idan aka raba musu wannan kuɗaɗe, za a biya wannan arrears ɗin da ake yi. Babu hujja da zaka ce yanzu kamar shugaban yanzu kamar misali shugaban karamar hukuma, ba wai maganan minimum wage ne ya hana ba.
To amma me hana gwamnatocin baya ƙoƙarin biyan, su waɗannan arrears
Da mu a Abuja Municipal Area Council, mai girma shugaban karamar hukumar ya yadda akan cewa zai biya minimum wage, kan ya ma fara biyan minimum wage.
Kai tsaye.
Kai tsaye na naira 70,000 70,000 ɗin nan ya fara biya kai tsaye. Amma menene ta taburtsan da ke tsakanin ma'aikata da shi shugaban karamar hukumar na AMAC da kuma sauran shugabannin ƙananan hukumar? Arrears ne da suke bi, wasu wurin wata 8, wasu gurin wata 10 da sauransu, wanda shi ma kanshi ya gaji wannan arrears din ne daga gurin shugabannin gwamnatoci da suka wuce a baya.
A baya.
To maimakon ma su ce sun yadda a ringa biyan su da irin a kowane wata za a biya ka arrears ɗinka na ka gane a na wata 1, wata 2, ana rarragewa, sai suka ce su suna son wannan arrears ɗin nasu ne na wata 8, na wata 12, na wata 20 da kaza ɗin nan, a dunkula musu kuɗin su gabaki ɗaya lokaci ɗaya a basu.
Wato sai da a biya su
Wannan shine abin da ya kawo abin da sauransu. Amma ga izinin Allah ta'ala an samu sasanci.
To amma ba kallon cewar gazawa ne ga su shugabannin ƙananan hukumomi, musamman na Abuja?
To idan gazawa ne, ba gazawa ne ga shugabanni na yanzu ba.
An kwashi wannan tsawon watanni A ce makarantar firamare suna koyar.
Kaga Gazawa ne wanda ya gada a baya, kana ji ko? Gazawa ne wanda ya gada a baya. Kuma in za mu yi magana na tsakani da Allah shine, wato wani lokaci so da dama ba ma son gaskiya ne, Haji Yusuf. Ka tafi primary school ɗin da ke ƙananan hukumomin nan gabaki ɗaya guda shida, wallahi mafi yawancin mutanen da ake ɗauka aiki a irin wannan ƙananan hukumomin nan, ɗaukan aiki ne na alfarma.
Wato ba cancanta ba.
Ba, wasu da yawan su ba cancanta ta kai su ba. I stand to be corrected. Ina gaya maka wannan magana.
Wato ka san wani, wani ya san ka.
Wannan ya san wane, wannan ya san ka da shauransu. Na farko kenan. Kuma wallahi na yi rantsuwa, ba zan yi kafara akan wannan rantsuwan ba, daga cikin kashi 100, kashi 65 ba sa zuwa aikin.
Kawai sai dai
Saboda alakansu da wane da wance da wane yasa dole kuma a biya su albashinsu. Ka je payroll ka gani.
To
Sai kai mamaki a ce maka wannan ma'aikacin malamin makaranta ne, amma sai ya shekara ma bai tafi makarantar ba.
Ba ma laifin su waye?
To ranka daɗe, a yanayin yadda tsarin siyasa da gwamnati take gudanar da al'amuranta, akwai mutane da dama wanda wallahi sai an yi sai an yi yunkurin, sai an yi Sai an kawo ɗauki, sai an samu ido ba kwalli ba, barkono ne za a yi ma ido tozali da ita, sai ka rufe ido sosai.
Wato abin dole yana buƙatan sai an kawo ɗauki. Ka sa Ka sa ko bakin gilas, an ce ba mutunci.
Kuma idan ka kuskura kai wannan
Wato sai an san
Ba mutunci, no respect kenan. So idan ka saka wannan no respect ɗin, kamar irin abin da Malam Nasir Ahmad El Rufa'i yayi, kuma Allah ya taimake shi yayi irin wannan a jihar Kaduna. So wallahi a ƙananan hukumomin da ke Abuja gabaki ɗaya, sai an sa wannan bakar gilas ɗin, an yi wannan cire-cire da sauye-sauye da kafin a samu sai Kwarai da gaske.
Sai an taka, an soke, an balla.
Ana yunkuri za a cire, za a je su samu babban sarki, da martaba sarkin gari kaza, ranka daɗe, wallahi mu mun shiga uku, mun lalace, za a cire mu. Ranka daɗe, wallahi ana so a wulaƙanta mu. Ranka daɗe, wallahi mutanen ka ma ake so a taba.
Da wannan abu muka dogara.
Shikenan sai ka ga abin ya koma kabilanci, ya koma addinanci, ya kuma baya zuwa aikin.
Eh, duk wata kawai ji ƙararrawa.
Ina gaya maka wannan, kuma wannan ba wai a Abuja ne kaɗai ba, mafi yawancin ƙananan hukumomi a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wanda na sani, irin halin da ake ciki kenan.
Halin da ake ciki kenan.
Daukan aiki ne na da na sani. Kowane shugaba idan ya zo, daga cikin credit ɗinsa, daga cikin achievement ɗin da yake so a ce ya recording, a ce shine ya ɗauki mutane aiki. Wancan ya zo ya ɗauki ya ɗauki mutane aiki. Kuma kullum ana ƙara burden, nauyi ake ƙara ma Gwamnati a budget ɗinta, ka ɗauki wancan ya zo da ma'aikata 4,000 ne, ka zo ka ɗauki mutum 500, ya zama 4,500, saboda kai kayi saboda ka daɗa dama wane, wane eh kawo mutum biyu, wane eh kawo mutum ɗaya, wane eh kawo kaza. Wani ma ba kai ka nema ba, shine ma za su dinga damun ka da cewa muna da sunan ɗin ma'aikata, kai ba za ka ɗauki ma'aikata ba ne, wancan ai ya ɗauka, wancan ya ɗauka. Haka za ta kawo mutane waɗanda they are incredible mutane, wanda ba wai meritorious abin da ne ya kawo su cikin gwamnati da sauransu.
To duba da cewar zamu kalli a shugabannin siyasa yanzu, aka ga duk wanda ya zo ya tarar da matsala sai ya kawar da kai, sai ce zai ji fara daga farko. Ba kallon wannan tunanin shi ma yana ƙara durkusar da harkar shugabanci?
Eh, abin da yake akwai shine kamar yadda na faɗa maka, sai an sa baƙin madubi, kuma akwai buƙatar in so samu ne a yi verification. Za ka yi mamaki idan aka tashi yin, in ka tafi kai monitoring ɗin suwa da suwa suke zuwa aiki a na tsawon wata 6, sannan bayan wata 6 in ka shiga office ka zo ka ce za ka yi verification na suwaye ma'aikata, za ka sha mamakin mutanen da za ka ga sun zo ba mutanen da ka saba gani ba ne. Kamar da na gaya maka, kashi 25, kashi 35 ne suke zuwa aikin. Akwai mutane da wallahi ma'aikatan local government ne waɗanda they are highly dedicated, they are very sincere, kuma sun ɗauki aikinsu da muhimmanci. Sun san cewa idan ba su je sun yi aiki ba, in malamin makaranta ne, in bai je ya koyar ba, in aka bashi albashi ya ci, ya san cewa ya ci haram ne. Akwai mutane waɗanda suke da tsoron Allah daga cikin Kiristoci, daga cikin pagans, daga cikin musulmai, waɗanda wallahi suna da wannan aikin, suna tsoron Allah akan me za su samu.
Wato sun fi sun fi fifita. Wato sun fi fifita aikin akan ma me za su samu.
Waɗannan suna yi wannan aikin very very very, very sincerely wallahi. Amma daga cikin kashi 100 ba su wuce kashi 30 zuwa kashi 35 ba. Ina son tabbatar maka da wannan.
Wato na fahimce ka, alfarma shi ke ruguza al'amura.
Alfarma shi ya ruguza al'amuran, alfarma shi ya ruguza al'amuran.
To kar fa ka zama ciyaman nama kuma kai ma ka zo ka yi haka.
Eh, idan dai an zama, ina tabbatar maka da cewa ba mamaki in dai Allah ya kaddara na zama, insha Allah da mu za mu kawo sauyi da rai da lafiya.
In dai da rai.
Muna iya kawo sauyi akan wannan. Yanzu abin da ya daura mutane kenan, ana yin wani abu, ina tabbatar maka da cewa za a ruga.
To kai ma za ka sa baƙi gilas.
Shugaban karamar hukuma ya dinga shan kira kenan wallahi. Sarkin gari kaza ya kira shi, sarkin gari kaza ya kira shi. Akwai wanda in baka yi dan shi ba wallahi zai wani zaka yi don shi dan dole za a taba wani, kuma wallahi bai qualifying ba. Da dama waɗansu ma waɗanda aka ɗauke su a aikin ba ma mutanen da suke ma zaune ma a cikin ma yankin gurin da ya kamata ma su yi aikin bane.
To amma ba kallon cewar 'yan siyasa ya kamata su yi koyi da El Rufa'i, kamar lokacin da yake gwamna zagayen farko, saboda lokacin da ya zaɓe ta ɗaukan wasu matakai masu zafi, amma kuma ya ƙara dawa. Kana kallon firgici da kuma tunanin shugabannin siyasa kar a ce ba za su dawo kan kujerunsu, wannan abu ma bai ƙara taimakawa?
Wannan abu ne na ɗan siyasa waɗanda suke ba su da principle, na ɗan siyasa da bai da kan cewa Allah ne yake ba da mulki ba. Babban abin shine kamar ni misali, in na samu irin wannan, ni zan yi irin better than irin abin da El Rufa'in ma yayi. Sai dai abin da zai faru.
Wato wannan farin gilas ɗin zaka ce ka sa
Wannan ya zama dole ai. Gilas ɗin kala kala ne dama. Akwai dan an je, akwai wanda na karatu ne, akwai wanda na kwalliya ne, akwai kuma wanda an zo za a yi zama aiki ko za a rufe ido, wani ya zo, dangantaka na da kai ba za ta yi aiki a nan ba.
Sai an gama.
So dole irin waɗannan abubuwan wallahi sai an yi ta. In ba haka ban ga accumulating din expenses waɗanda ake ta yi ana ba wa mutane a abin nan da sauransu, abin bai yi bane. Kuma wallahi mafi mutane su ji tsoron Allah. A baka aiki kana cin albashi, baka zuwa kana yin wannan aiki, wallahi kana cin wuta balbal, kana cin haramun. A zuwa ta zagin shugabannin ƙananan hukumomi, mutumin da bai zuwa office za ka gansu, ga su nan muna ta kallo a social media, mutum ya hawo yana ta magana a biya kaza, a biya kaza. Aikin nan an maka alfarma ce aka baka.
Ba dan ka cancanta
Ba dan ka cancanta ba, kuma kana karɓan albashin nan baka zuwa kana yin aiki. Amma dan tsaiko da aka samu kawai na dan tsawon wata 1, wata 2 da kawai akan wani al'amara, za ga mutum ya shigo yana ta ihu, yana ta wani abu kamar duniya za ta tashi ko kuma sama za ta haɗu da ƙasa, wanda wannan bai dace ba.
To kamar muna godiya. Duba da yanayin lokaci, cikin saƙon ɗaya, me kiran ka ga al'umman birnin tarayya Abuja, musamman game da wannan zaɓe da ke tafi?
To kira na da zan yi a kansu shine, na farko dai muna so mutane ya zamanto masu bin doka da oda, kuma ya zamanto cewa su zamanto masu kamanta gaskiya, kuma masu mai da adalci da adalci. Kuma yana kira a gare su akan cewa ga zaɓuɓɓukan nan tana zuwa, su duba su gani cikin jam'iyyun nan da suke gabaki ɗaya. Yanzu dai yan ta nuna kamar Abuja babban tarayya din, waɗanda ma suke cikin jam'iyyar PDP din suna ta dawa cikin jam'iyyar APC. So kuma ga dukkan alamu ana sa rai ana To ana dai sun gani cewa ita ce mafita.
Ana ba su kuɗi kenan suna dawowa.
Haji Yusuf, ai ka san kowa na neman kanshi mafita ne da sauƙi da abubuwa makamantar wannan. So mu zo mu haɗa kai, kansiloli guda 62 da ake da su da ciyamomi guda shida ɗin nan, a gaya za a yi a zo jam'iyyar APC ta kawo ta. Kuma akwai manufofi da dama wanda shi mai girma shugaban kasa ya ɗauko, kamar ayyuka da shi mai girma ministan babban tarayya yake yi da yanzu nan akan kowane ƙananan hukumomi, akwai kilomitoci da ya ɗauka ana ta faman yi musu ayyuka.
To kamar Muna godiya da wannan gudunmawa na kai da ka zo lafiya, Allah ya koma da ke gida lafiya.
Muna godiya sosai da wannan dama da aka ba
To masu kallon mu, muna ba da haƙuri ila kun sha kira kun ji baya shigowa, to mun dan fuskanci matsalar network, da fatan za a yi mana afuwa, sai ku taran Allah ya kai mu a wato gobe. Fatima, na ganin sai ki rikare mana shirin.
To daga daga anan muka zo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da Da muka gabatar da shirin tare da Malam Yusuf da kuma bakon namu da kuma duka 'yan kafta, muke cewa da ku a
Muhammad Kabir Abubakar Buhun Kararan Abuja.
Muke cewa da ku a huta lafiya.
Muna godiya.